Mutane sun kira mu hito, mun ansa kiransu dukan, kuma sauran al'amari yana hannun Allah. Ina godiya ga Allah madaukakin sarki ya gwada mani wannan rana wadda zan aje mukami na Commissioner Environment domin yin takara wadda mutane Funtua Zone suka kira ni in zo in yi. Wannan shine makasudin zuwa. Kowa san dokar zaɓe da aka canza, dole ne wanda ke mukami zai sauka kafin a yi primary election. Wannan mun yi ne domin cika ƙa'ida ta hukumar zaɓe. So zan so amfani da wannan dama in miƙa cikakken godiyata ga shugaba kuma jagora nuna jam'iyyar tamu a jihar Katsina, wato mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda, bisa goyon baya da amincewa dama da ya bani na aiki da shi kusan tsawon shekara 2 da wani abu. Ina godiya matuƙa. Duk da ke mutuntawa da karamci, ba abin da bai ba. Na koyi abubuwa da dama daga wurin shi masu inganci. Insha Allahu ina godiya matuƙa. Cikakken mai godiya kuma cikakken godiya ga iyayenmu, mai girma tsohon gwamnan Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, da kuma mai girma Sanata Abu Ibrahim, da su ma zama da ƙarƙashin su da gudunmuwa da suka ba da. Ina son ƙara amfani da dama in miƙa cikakken godiya ga mutanenmu na Funtua Zone bisa kira da kyakkyawan zato da kyakkyawan fata da kyakkyawan alkhairin da suka yi mani, da kyakkyawan alkhairin da alkhairin da suka yi mani. Ina godiya matuƙa. Wannan abin nan ba za a manta ba. Haka kuma ina miƙa godiya ta ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya, tunda cikin ikon Allah babu wata ruwa gama wanda ban da mu'amala da mutane na siyasa. Muna godiya, muna godiya sosai, alhamdulillah.
To honorable, ganin kusan a jihar Katsina babu wani kwamishina wanda ya shekara 10 yana a wannan mukami na kwamishina, kusan kai ne. Gashi ka aje wannan mukami, zaka tafi sama. Magoya baya da sauransu za su so su ji wani takara kwamishina zai yi.
To ai ni kai ma ka tambaya dan jin daɗin ka. Ai ni kowa ya san takarar da mutanen Funtua suka ce in zo in yi. Ai ba sai bayyana ba.
To ganin ka bayyana al'ummar Funtuwa sun san takarar da za ka yi tunda su suka kira kamar yadda ka ce. To ganin kusan tunda aka yi zaɓen fidda gwani ko kuma zaɓen shugabannin jam'iyyar APC, matsayin gundumomi, matsayin ƙananan hukumomi, matsayin jiha, aka yi na tarayya baki ɗaya a Najeriya, kusan duk sasanci aka yi. Idan ta zo kila akwai masu neman mukamin da kake nema da sauransu, tunda ka ce akwai shugabanni, kai mai biyayya ne, in suka ce ga ka aje wani kai wani, zaka baka?
To ina so in gaya ma ku 'yan jarida da sauran kowa da ke nan da sauran mutane magoya ba cewa ni Hamza Suleiman Faskari, mai girma gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya isa da ni. Zan maimaita, mai girma gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya isa da ni. Na sha faɗa duk taron da za mu yi, mu masu biyayya ne, mu masu amana ne. A nan aka san mu, kuma wannan biyayya da shugabanninmu da amana da muka riƙe ta jiya, a yau ma nan muke, goma can za a same mu. Mutane sun kira mu hito, mun ansa kiransu dukan, kuma sauran al'amari yana hannun Allah.
Daga ƙarshe, me zaka ce ma musamman al'ummar yankin Funtuwa a nan jihar Katsina da suka kira ka kuma ka ansa wannan kira idan lokaci yayi?
To alhamdulillah, ina ƙara godiya gare su, godiya mara adadi. Aƙalla ma a yi maka kyakkyawan zato, a yi da kai wannan a yi arziki ne na gaske. Muna da yawa, 'yan sata suna da yawa, amma suka yarda cewa mafi yawansu suka amince cewa Hamza kai, Hamza kai, wanda ya isa arziki. Ina ƙara maimaitawa, mun yi an ansa kiran su kamar da suka umarta. Dukkan dai ƙarshen al'amari dai yana hannun Allah Maɗaukakin sarki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.